Mu kun ji update kenan dangane da ainihin abin da ya shafi Satoshi. Yadda al'umma suke zaton abin, to ba haka ba ne. Amma da suka ƙirƙiro shi, idan suka ce za su bari kowa yadda yake tunani, to su kansu an cutar da su. Kai ka kwashi ainihin gara, su kuma ka kusar da su. So kaga ba dole ne su yi abin da suke ganin zai amfani su, kai ma nan gaba ya amfani ka. Saboda haka, kamar yadda Malam Idris zai bada shawara, ka ainihin ka ba da jinginar abinka ana juya maka, ma'ana staking kenan ko kuma delegation. Bari mu je mu anshi wannan sako, alabashi idan muka dawo sai mu tafi mu fara tattaunawa dangane da menene kuma yake ciki da ainihin Pi.
Maman Fatima Healthcare shahararren kamfanin bada magungunan gargajiya wanda ya shahara wajen bada magungunan cututtuka daban-daban kamar haka: hypertension wato hawan jini, ciwon siga wato diabetes, ciwon olsa, matsalar fitsarin kwance, matsalar al'ada, cutar HIV, ciwon mara, cutar sanyi, matsalar rashin haihuwa, stroke wato bugun jini kenan da sauransu. Cibiyar tamu ta tanadar muku da dukkan wani nau'in magani daga shahararren kamfanin nan na Fafo Life. Irin su Faforon, Spidex 19, Spidex 20, Spidex 21, Super Pros da sauransu. Muna ba da magungunan cututtukan da suka shafi dukkan jikin ɗan Adam. Maganin namu yana da sahalewar hukumar NAFDAC. Muna tura kayayyakinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Domin neman ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓar mu a kan lambar wayar mu kamar haka: 08035979762. Sai kun zo.
To masu kallon mu, barkamu da dawa. To Malam Idris, menene update akan Pi?
Eh to, shi kamar kullun shi Pi gaskiya ka san mutane ne wanda ba su cika magana ba. Don kamar handle ɗin Twitter na shi Nicholas ɗin ya wuce shekara ma kafin a rabon da a posting a kan shi. So amma dai kowa, kamar yadda kowa ya sani, suna yawan sakin update akan dashboard na application ɗin. So yanzu wannan abin da ke gaban Pi yanzu, wannan second hackathon ɗin da ake ginawa. So sannan kuma babban aikin fa da ke gaban su Pi shine batun KYC nan. Wannan batun KYC shine yake ba wa Pi core team ciwon kai, saboda har yanzu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Don da yanzu in ka duba da yanda ake turo KYC, yanzu abin ya ragu. Yanzu abin ya ragu ba kamar yadda muka sani a baya ba. So amma suna nan suna shirye-shirye akan za a saki wannan mass KYC, duk da dai ba su faɗi ga rana ba ko wata. So amma akwai alamu da suke nunawa cewa an kusan sakin wannan mass KYC, saboda kamar kwana 3 zuwa jiya ne akwai Pi Browser ma ta ɗauke gaba ɗaya, ba a iya shiga cikinta, kuma sun faɗa cewa suna aiki ne a kanta. To kuma kowa ya san cewa Pi Browser nan ne kusan komai da komai na shi wannan Pi Network yake a kai. So wannan kenan. Amma Pi muna dai sa rai, wannan hasashe ne kawai, zuwa wannan 14 March ɗin nan muna sa ran Allah da za a iya sakin wannan mass KYC ɗin. In kuma ba a saki ba, to muna sa rai gaskiya sai zuwa a wannan watan 6, watan 6 na wannan shekara.
Dama sun faɗa ne?
A ba su faɗa ba.
Na 'yan mata, zawarawa, kai har ma da matan aure. Kamfanin Safi Fresh Global Ventures Limited ya tanadar muku da mai da sabulai masu gyaran jiki. Ina tsohuwa mai son mai da kanta yarinya, kuma ba a bar ku a baya ba. Kamfanin ya tanadar muku da kayayyakin gyaran jiki kamar haka: face and body scrub, face cream, face and body lotion, shower gel, face and body wash, shea butter, Vaseline, perfume da sauransu. Muna tura kayayyakinmu zuwa ko'ina a faɗin Najeriya. Domin neman ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓar mu akan lambar wayar mu kamar haka: 09034412194. Sai kun zo.
So shi kaga delegating na staking kai na exchanger, idan na wata ɗaya ka yi, kafin watan ya ƙare, in kana da buƙata za ka iya zuwa ka je ka ce za ka yi unstaking ɗin shi. To idan ka je kamar yanzu in ka yi, to sai gobe uwar haka coins ɗin ka zai dawo.
20 wata.
Sannan kuma duk riban da ka samu a baya ba za a baka ba.
Saboda baka cika ka'ida ba. To su ko tsarin Satoshi ba haka yake ba. Bai da ma wani ma wai lokaci, shi dai kawai lokacin shi 24 hours ne.
Wato Malam Idris, na lura wannan abubuwa mutum yana buƙata a koyar da shi, saboda zamani ne ya zo da shi kuma waya ne.
Sosai
Ba kamar wanda za ka shiga wasu ba ne ka yi typing, a wannan harka ce ta kuɗi. So dole ne a nuna maka, domin na ta ji labari wayansu ma an ce an sassace musu kodin su. Sun shiga wani yanayi na ainihin damuwa.
Sosai sosai. Wannan kuma yawanci wanda suka yadda da su ne suka ba su passphrase ɗinsu na MetaMask. Duk wanda ka ji an ce mai an sace mai coin ɗin shi, to akwai wani da yake da passphrase ɗin shi na MetaMask. Saboda wannan passphrase ɗin guda 12 nan na MetaMask, duk wanda ya mallake naka to ya mallaki duk abin da kake da shi a wallet ɗin. So wannan kenan. Yawanci kuma za ka ga wasu na jikinsu ne sun yarda da su, sun ba su saboda su ba su iya ba su yi masu. To sai suka ga suna ta kwakwashe masu abubuwan. Hakan mun sun samu wannan case ɗin gaskiya da dama, saboda kaga yanzu duk wanda ya mining Wallahi in dai mutum ya yi linking ɗin Satoshin shi da MetaMask, to yanzu coin ɗin shi ya bar Satoshi ya dawo kan MetaMask.
Mutum ya yi wahala na shekara 2.
Ba ruwanka da Satoshi wannan app ɗin yanzu, sai dai wannan airdrop ɗin da ake yi yanzu mutum zai iya yi, amma
Yau akwai wanda suke mana tambaya a YouTube cewa su har yanzu ba su yi delegating ba.
Ba su yi delegating ba ko ba su yi linking ba?
Ba su yi linking, a sun gama linking, amma dai ba su yi staking ba. Kawai gina nan kawai.
Ok, na gane. Wannan sun yi claiming din coin ɗin, amma ba su je sun yi delegating din shi.
Eh, amma Yawa, eh.
Eh, wannan da mutane da yawa wasu ai ba su san yanda ma ake delegating din ba ne. Ba su mutane da yawa ba su sani ba, dan ni ma ina samun wannan a tambayoyin sosai.
To ban sani ba, dan na san akwai masu kallo da za su ce da Allah Salinga ko zai ƙara ba da number wayarsa, ko dan misali kaga wancan karar da ka bayar ka samu kiraye daga ƙasashe ma daban-daban, ba ma nan gida ba.
Sosai.
Yawwa, so ban san ko za ka ƙara ba da number
Ok, to number waya na 081 6604 8206. Sannan shi wannan ɓangaren delegating ɗin ma, bari in kwatanta ma mutane yanzu, tunda ni a gani na bai da wani wahala sosai. Idan mutum ya buɗe MetaMask ɗin shi, a ɓangaren hagu akwai wannan three bar column ɗin, yanka yankan nan guda uku. Idan mutum ya danna su, akwai inda zai ga an rubuta browser. Kawai zai danna kan browser ne, sai ya je can wurin searching. In ya danna wurin searching, zai rubuta stake.kodao.org. To kana danna, kana rubuta wannan shine address na wurin validators. Kana danna searching, zai kai ka wurin delegating ne na Satoshi. Kana zuwa za ga validator nan daga kan guda ɗaya hakan na 22 nan wanda aka yi jailing ɗin shi. To akwai abubuwan da za ka duba wurin validator ɗin da ya kamata ka ba da coins ɗinka. Akwai APR, akwai kuma commission. So shi wannan commission ɗin, wani za ka gana shi yana da 2, wani 2.5, wani 10, wani 5. Duk da dai ma duk da dai yanzu yawancin masu 10 ɗin ma na ga sun dawo 5%. Yanzu ban tunanin ma akwai mai 10% APR ɗin shi, duk sun rage ya dawo 5. To ya ka zaɓi wanda za ka yi delegating a kai. Kana danna kan validator ɗin, ka jira zai buɗe page ɗin validator ɗin zai buɗe. A can sama za ga an sa on delegate, za ka ga an sa kai delegate, sai ka danna delegate ɗin. A ƙasa za ga an sa wanko. To daga ɗaya ya fara kenan, ba za ka yi delegating ƙasa da ɗaya ba, sai dai daga ɗaya abin da ya sama. To akwai nan a ɓangaren dama akwai plus, a ɓangaren gaba akwai minus. So zaka nan za ka ta danna plus ɗin ne, in biyu ne, in uku ne, kana zuwa adadin yawwa yana kirgawa. Ko da ma ka wuce adadin amount ɗin da kake so ka wannan ne, ka danna minus, sai yau kana sa delegate ƙasa, confirm, kai confirming ɗin shi, shikenan. Sannan inda za ka ringa ganin coins ɗinka da kai delegate, sai ka dawo can ɓangaren dama, akwai shi ma wannan kama na MetaMask a wurin. Sannan a sama za ka ga an sa my staking, sai ka danna kan my staking. In ka danna kan my staking, za ga adadin coins ɗin da kai delegating da adadin validators ɗin da ka ba, sannan kuma da reward ɗinka in ya fara aje ma. In bai fara aje ma ba, in mutum misali yau yayi, to sai zuwa jibi da safe zai fara ganin reward. So wannan shine tsarin yadda ake yin
Masha Allah. To masu kalama, a taƙaice dai mutum zai iya ɗaukan wayan shi yana kallon bidiyon, yana tattaɓa abin da ake taɓa mishi Don ba mu sa hotunan ba yadda mutum zai gani. Mun fi so kana saurara, sannan ka ɗauko wayanka kana saurara abin da ake yi, kana bi, kana bi, kana bi har ka kai ga ainihin gaci. Malam Idris, mun gode ƙwarai da gaske. Ban sani ba ko a cikin sakan 30 akwai wani saƙo da zaka mika ma ainihin miners.
Eh, ba wani saƙo dai, kawai dai ba saƙon da zan miƙa musu shine mutane su ƙara haƙuri. Kuma kamar yadda na faɗa da farko, duk wanda ya mining ɗin Satoshi, in dai ka samu, to ka yi haƙuri ka riƙe kayanka, kakka sai da shi, saboda zuwa gaba zuwa gaba zai zama abin da ba a taɓa tunani ba. Kaga wannan liquidity hanging ɗin shi akai, kowa ya ga liquidity da ke kan shi.
Ba cire shi aka yi gaba ɗaya ba, kamar an ɗaga labule ne.
Dawo da shi, kawai an yi hanging ɗin shi ne.
Amma lokacin ne ba a sani ba.
Yawwa, da lokaci, yawwa, zai iya dawowa kowane lokaci, amma ba duk ba lokaci guda za su sake shi ba. Zai zama na ana sa shi a hankali ne, a hankali ne, a hankali, a hankali, ba wai lokaci guda kawai za ka ga sai ba za ma musamman an gama samun liquidity ba. Tun yana yanzu yana dala 4, za ga ya je dala 10, dala 20, haka dai za a yi ta tafiya suna ƙara mai liquidity. Sannan kuma investors na ƙara shigowa suna siyan shi, su ma nan liquidity suke ƙara mai. So kagan aka yi haƙuri, ba ma wannan dala 6,000 ba ma, sai ya wuce haka, saboda liquidity da aka ware mashi za a gama sa mai. Sannan kuma akwai liquidity na mutane da za su shigo daga baya, su ma za su ci gaba da samai. To kaga ba abu ba ne wanda mutane za su tada hankali, kawai dai haƙuri za a ƙara, duk da dai ba a san yaushe ba ne za a ce za a ƙara samun wannan liquidity.
To, Malam Idris, mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Masu kallo, yana fata mun amfana ƙwarai da gaske. Ga nambar sanan kuna iya kiransa domin ƙarin bayani. A madadin Suleiman Sukus da ya riƙe mana kyamara, Salisu Umar nake cewa muna godiya ga masu subscribing channels ɗinmu na Salinga Pi Network, da sharing ɗin videos ɗinmu, da kuma ainihin commenting, da kuma gasunan dai barkatete. Mun gode ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum.